Ta Alasan Ado Doguwa da Kawu Sumaila da kuma magoya bayansu. To sai nake ganin ashe akwai wata kuma number 2 babbar matsala wanda idan ba a magance ta, babbar matsala ce wanda za ta rusa duk abin da aka shirya. Shi ma Abba sai ya taka tsantsan shi da kansa. Wannan rigima in ta taso ta kuɗin nan, za ta cinye Central, za ta cinye arewaci, ba ƙarama ba ce. A kuɗin nan muna da manyan janarori, sojoji na gaske wanda suke kudu. Maganar Alasan Ado Doguwa da maganar Kawu Sumaila a rediyo, wallahi na kiɗima a siyasance, domin wannan guguwar ba wasa ba ce. Guguwa ce wanda za ta iya kaure duk abin da baka tsammani. Duk wani irin shiri da kake ganin APC ta yi na ƙarfi da shiri, idan wannan guguwar ta taso, wallahi duk sai ta cinye mana abin da muka shuka gaba ɗaya, ba abin da za mu girba. Kuma a can gefe dama akwai Rabi'u Musa Kwankwaso, ya gaya 'yan jaridar BBC suna magana, tana cewa kamar Abba ya koma APC ya zauna lafiya, sun zauna lafiya. Ya ce ba nan za ki bari sai an zo raba mukamai, a nan za ki san abin ya yi ko bai ba, a nan za ki san kai ya haɗu ko bai haɗu ba. Kaga tunaninsa da plan ɗinsa na farko kenan, wanda yana ganin a nan ne zai sa fatsarsa ya ebo mutane iri-iri, ko kuma abin da yake ƙi ya ga yake ƙin su mu APC ya ga mun tarwatse a wannan lokacin, musamman APC Kano. Wannan shine shirin Rabi'u Musa Kwankwaso. Ya faɗa, ba wai zato ba ne. Shi ya ce sai an zo wannan raba mukamai, a nan za a samu matsala. Da Ado Doguwa mutumin kirki ne. Alasan Ado Doguwa muna da shaida a kansa, shi kawai na shaida, ni APC suna da shaida. Babu jarumi irinsa wanda yake tsaya ya faɗa ya haniya irinsa a APC. Za ka ji Alasan Ado Doguwa kamar ma ba majority leader ba ne. Mutum ne wanda in ya tafi wurin kwato haƙƙi, duk inda ake tafiya kwato haƙƙi, ko Ganduje ko Rinduna ko su Kawu, duk inda aka je da shi, ko ba mu taɓa jin faɗa tsakaninsa da Kawu Sumaila ba, ban taɓa jin irin wannan ba. Dole ɗan APC na gaske idan ya ji Kawu ya yi fushi, Alasan Ado Doguwa ya yi, Alasan Ririn makota na shi, dole hankalin mai tashi. Ina roƙon su dan girman Allah su sakko a yi adalci kamar yadda gwamna ya adalci. Ku sakan masa Tudun Wada, ba za ta hana komai ba, amma idan aka ce ba a sakan masa ba, to akwai matsala. To a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Da farko ina gode Allah subhanahu wata'ala da ya ba mu dama, ya ba mu lokaci za mu ci gaba da tattauna akan harkokin siyasa a wannan lokacin. Kuma na gode wa Allah da kai mu wannan tambayar. Dama wannan tambayar, wallahi ko ba kai mun ba, daman dole in nemo ku mu sa wannan abun a gaba. Wannan abun da kake faɗa a yankin kudu ba kudu ba ne, wato wata tsumani ake cewa ko me? Eh? Tsunami ita ce guguwar ruwan nan da ta cinye gidaje da mutane, ta halakar da kowa ko? Wallahi lokacin da na ji maganar Alasan Ado Doguwa da maganar Kawu Sumaila a rediyo, wallahi na kiɗima a siyasance, domin wannan guguwar ba wasa ba ce. Guguwa ce wanda za ta iya kaure duk abin da baka tsammani. Duk wani irin shiri da kake ganin APC ta yi na ƙarfi da shiri, idan wannan guguwar ta taso, wallahi duk sai ta cinye mana abin da muka shuka gaba ɗaya, ba abin da za mu girba. Kuma a can gefe dama akwai Rabi'u Musa Kwankwaso, ya gaya 'yan jaridar BBC suna magana, tana cewa kamar Abba ya koma APC ya zauna lafiya, sun zauna lafiya. Ya ce ba nan za ki bari sai an zo raba mukamai, a nan za ki san abin ya yi ko bai ba, a nan za ki san kai ya haɗu ko bai haɗu ba. Kaga tunaninsa da plan ɗinsa na farko kenan, wanda yana ganin a nan ne zai Sa fatsarsa ya ebo mutane iri-iri, ko kuma abin da yake ƙi ya ga yake ƙin su mu APC ya ga mun tarwatse a wannan lokacin, musamman APC Kano. Wannan shine shirin Rabi'u Musa Kwankwaso. Ya faɗa, ba wai zato ba ne. Shi ya ce sai an zo wannan raba mukamai, a nan za a samu matsala da raba mukami.
Amma in na fahimce ka, kana nufin Rabi'u Musa Kwankwaso ne ya huro muku wannan wutar kenan?
Ba shi ba ne, lissafin siyasa ne ya karanto, ya san irin wannan shine babbar masifa a cikin jam'iyya, mukami, takara, raba abubuwa. Ya san ita ce ciwon da ya fi hallaka siyasa yanzu. Kaga ɗan jam'iyya mai takara ya bari saboda an hana shi takara ya koma can, wani saboda an hana shi mukami ya koma can, wani ya dawo nan, ai ta yawace wace na nan su komo na nan, na su komo nan, sai a takara ko kuma a raba mukamai. Ya san abin tun da ya yi gwamna, ya yi komai na siyasa, kuma ya karkasa mukamai, ya rarraba mu, ya san a nan haɗarin yake. Amma ba shi ba ne, amma ya kintato mana. Amma lokacin da aka kintato, abin ya ban sha'awa, Malam Zango. Ba mu samu haɗari ba inda yake zato za a samu a wurin da maganar takarar Barau Jibrin take, da kuma mukamin da Dr. Abdullahi Umar Ganduje yake da shi na jagoranci a jihar Kano, da kuma takarorin gwamna wanda wasu suke ciki, su Gawuna da suke ciki duka, su AA Zaura, su ci kansa Barau Jibrin ɗin da sauransu, da su Garo, da duk wanda yake cikin buƙata, da su Abba Bichi, suna da buƙatar kujerar nan ta gwamna. Amma da muka tsallake haɗari na ɗaya wanda shi Kwankwaso ya hango mana, sai muke ganin kamar mun tsira, kuma mun tsiran a hangen mu, domin Ganduje ya zo da kansa ya ce shi yake riƙe da mukamin nan, amma yau gwamna ne. Barau ya ce duk mai son shi ya bi Abba, ya zaɓi Abba, ya bari ya haƙura. Ganduje ya ce duk 'yan takara sun gaya mai an bawa Abba, kuma za su taimaki Abba ya ci zaɓe 2027 duk yadda za su. Sai Abdullahi Abbas da suke unguwanni ɗaya suke rigingimu akan abubuwa nan mazaɓa su ma unguwa ɗaya, sun zo sun ce za su taimaki Abba ya ci zaɓe. Wannan mukaman da Ganduje ya bari, ya ce yanzu kai ne babba kuma kai ne kaza, to wannan abubuwan da aka haɗe, sai muke ganin to duk wani haɗari to mun haye shi. To ban tada hankali ba, ban shiga damuwa ba, sai da na ji maganar su jiya ta Alhassan Ado Doguwa da Kawu Sumaila da kuma magoya bayan su. To sai nake ganin ashe akwai wata kuma number 2 babbar matsala wanda idan ba a magance ta, babbar matsala ce wanda za ta rusa duk abin da aka shirya. Shi ma Abba sai ya taka tsantsan shi da kansa. Wannan rigima in ta taso ta kuɗin nan, za ta cinye Santaral, za ta cinye arewaci, ba ƙarama ba ce. A kuɗin nan muna da manyan janarori, sojoji na gaske wanda suke kudu. Ka Alhassan Ado Doguwa, Kawu Sumaila, Alhassan Rurum, Kabiru Gaya, Abdullahi Mahmud Gaya, ka ɗauko su Alhaji Usman Alhaji, Abdullahi Rogo, ka ɗauko su Manda Rogo. Duk kuɗin nan da kake gani wanda suke su ne jigajigai, ba ta huduwa. Duk inda aka zo ba a samu nasarar kada mu ba a zaɓen da aka yi nan da ya wuce, sai da kudu ta ɓalle sannan aka ci nasara da mu aka. Amma abin sha'awa, abin burgewa, a duk inda aka dirkaki kuɗin nan da yanda aka yi wa kudu, Alhassan Ado Doguwa shi kadai, shi kadai ya tsaya a kudu, amma duk tinja tinja sai da ya ci Doguwa, ya ci Tudun Wada, kuma ya ci wa wasu, kuma ya ci wa gwamna, ya ci wa shugaban ƙasa, duk ba a kada shi ba saboda jarumi ne. Alhassan Ado Doguwa, in aka ce yau an samu problem da shi, to jam'iyya ta samu matsala. Yau aka ce an samu matsala da Kawu Sumaila, jam'iyya ta samu matsala. Wannan jigajigan su bi kadai sun iya san matsalar da duk wani dan APC ya suna rigima ba zai iya bacci ba.
To yanzu me kuke yi wajen ganin cewa an kashe wutar kafin ta ƙare?
Yawwa, abin da muke shine muna so shi mai girma gwamna, Allah saka mai da alheri. Ya yi bajinta, ya yi rawar gani, abin da aka yi masa ya saka mana da alheri ko ya fara sakawa.
Yanda muka haƙura muka ban mai abubuwansa, to shi ma yayi maganar dattako da girma, amma kuma matsalar daga wurin mu take so ta taso, ba daga wurinsa ba. Shi yayi girma, ya dubi irin yadda muke, sai wani irin ya ce, to gashi da kanku kun ce kaso 60 zan ɗauka, ku kuma wanda muka samu APC ku ku ɗau 40. A haka aka yadda. Ya ce amma duk da haka na yarda duk inda kuka ci zaɓe ku ɗau kashi 60, ku ban mana 40. Mu ma duk inda muka ci, mu kuma za mu riƙe 60, ku kuma ku ɗau 40. A kaga wannan akwai adalci. Da ya ga dama ya 40 ɗin duka zai riƙe, duk 60 ɗin da aka bashi ita zai riƙe, amma ce inda muka ci zaɓe a bar mana haka. Abin mamaki, kwamitin da aka sa wanda su ne za su zama wakilan dukkan al'ummar APC wanda aka samu, wayanda suka ko ina ka tura shi za su iya ma wakilci, kowa ya tsira da nasa. Kawo an ban mu yadda yake 60 ɗin nan shi zai ɗauka inda ya ci zaɓe wurinsa. An bar wa Gwarzo nashi, an bar wa Nasiru Aliko Koki nashi, an bar Kabo na Barau Jibrin, an bar wa Barau Jibrin nasa. Amma Alasan Ado Dogo, mamakin ma da muka shiga a Kano, yaya za ka irin Alasan Ado Dogo baka sa shi a cikin irin kwamitin nan ba? Majority leader a Nigeria, shugaban caucus na Nigeria, member a NEC na Nigeria, mutumin da duk wata hulɗa yana ciki a Nigeria, kuma caucus a cikin NEC wanda ake zama duk yana ciki gaba ɗaya na Najeriya. Yanzu ka ce baka sa, to kaddara baka sa shi ba, wani dalili ya sa ba duka za a sa ba in akwai adadin mutumin da ake nema. Amma a ce shi kuma nasa mazaɓar da ya ci da guda biyu ya ci ba haufi, ya ci yanda ya kamata, kotu ma an kai shi ya sake ci a kotu, duk wani abu ya yi yanda ya kamata, ya ci wa wasu, a ce shi kuma nasa biyun inda ya ci ba za a ban mai ba, a ce an ba shi Doguwa an hana shi kuma Tudun Wada, kuma su sun tsira da su. Ai kaga wannan akwai rashin adalci gaskiya.
Idan na fahimce ka, aka zo kaso shi sai aka ba shi abin da bai kai kashi 60 cikin 100 ba.
A Tudun Wada, wanda kamata yin tunda an ce duk wanda ya ci a nasa a ban mai, tunda shi gwamnan ya ba da, kuma na yi imani gwamnan bai sani ba.
Yanzu haka gwamna bai sani ba.
Bai sani ba, bai san.
Wani Yunkuri kuke wajen ganin cewa kun sanar da gwamna kafin abin ya ci gaba da ya galgalewa?
Ba gwamna za mu sanar ba, ba ruwanmu da gwamna a wannan. Mu maganar mu ce ta cikin gida, ban zo don mu sa wani a waje ba.
A wai gwamna ɗan waje ne?
Dan waje ne a cikin wannan rigimar tasu ta kudu. Abin da nake roƙo, Kawu Sumaila nake roƙo, da Alasan Ado Doguwa, da Alasan Roro, da duk wani wanda yake faɗa a ji a kudu, dan girman Allah ku haɗa kai ku shawo kan matsalar nan taku. Ko ku ne za ku je wurin gwamna, in kun riga kun zartar, ku gaya masa a maida Alasan Ado Doguwa Tudun Wadarsa, domin ku haɗu mu ci gaba. Shi fa Abba a yanzu fa duk rakiyar nan fa shi zamuwa, duk faɗan nan fa shi za mu taya. Faɗan da za mu wa Abba, wallahi ba ɗan Kwankwasiyar da zai iya masa shi, babu. Mu APC mu za mu faɗa da Kwankwaso, mu za mu ɗauki Kwankwaso mu nuna samaniya mu kwaɗa shi ƙasa. Maganar Kwankwaso da yake cewa Abba ba zai ci ba, wannan yana faɗan gaibu ne. Mu muna faɗa bi iznillahi ta'ala Abba ne zai sake ci, kuma dukkanmu da yaranmu da manyanmu da kowa muna goyon bayan Abba gida gida. To tun da ya san akwai wani abin da Kwankwaso yake buri mu samu rigima ya iba, to ya kamata cewar gwamna ya toshe irin wannan ƙofar. Duk inda ya ji wata rigima, shi ya haƙura a nashi, ya yi magana ya ce ga nashi ya bayar, domin a taishe masa rigimar da za mu iya kai shi gaci da izinin Allah.
Amma bisa al'ada, idan aka irin wannan, wa ake tuntuɓa domin a kawo a shawo kan lamarin?
Kwamitin da aka saka.
Su waye a waye shugaban kwamitin?
Shugaban kwamitin Barau Jibrin ne.
Kun zauna da shi?
An ci.
A'a, ai shi tun da kaji yaƙi ya fito har mun ji a rediyo, to kan mu yadda fitinar ta tashi, wutar ta nisa ne. Shi yasa muke kiran su. Kila wani baya garin, kila wani ya tafi, kila magoya bayan na ƙasa ba su san me yake faruwa ba, amma suka ji wannan za su iya ɗauka cewa ya kamata a yayyafa wutar ruwa.
Amma wai shi wannan maganar takara ake ne yanzu?
Ba takara ba ce, amma daga wannan zai tafi takara. Magana ne na Congress, na zaɓen jam'iyya, an raba an bada. Daga wannan irinsa ne zai tafi. Idan har ya tafi a haka, to a duk wanda zai tafi ma a haka za a tafi, in banda kujerar gwamna. Kujerar gwamna ne ba wanda zai iya ci a gashi, in ba wasu sun fito daga baya ba sun ce ba sai da wannan, kuma za mu haɗu mu murƙushe su. Kuma duk wanda ya ce bai yarda ba, cikin mu yake ba. Wanda duk yake cikin mu ya amince Abba ya ci gaba. Mu roƙon da muke Abba, lalle lalle ya mai da hankali kan wannan jirgin na APC da ya zo ya tadda. Idan ya mai da hankali akan wannan jirgin, to ba za a tsira, za a tsira. Alhassan Ado Doguwa mutumin kirki ne. Alhassan Ado Doguwa muna da shaida a kansa, shi kawai na shaida, duk APC suna da shaida. Babu jarumi irinsa wanda yake tsaya ya faɗa ya haniya irinsa a APC. Za ka ji Alhassan Ado Doguwa kamar ma ba majority leader ba ne. Mutum ne wanda in ya tafi wurin kwato haƙƙi, duk inda ake tafiya kwato haƙƙi, ko Ganduje ko Runduna ko Sikawu, duk inda aka je da shi, ko ba mu taɓa jin faɗa tsakaninsu da Kawu Sumaila ba, ban taɓa jin irin wannan ba. Dole ɗan APC na gaske idan ya ji Kawu ya yi fushi, Alhassan Ado Doguwa ya yi, Alasan Ririn makota na su, dole hankalin mai tashi. Ina roƙon su dan girman Allah su sakko a yi adalci kamar yadda gwamna ya adalci. Ku sakan masa Tudun Wada, ba za ta hana komai ba, amma idan aka ce ba a sakan masa ba, to akwai matsala. Matsalar nan kuma kowa yana da suru zancen da zai yi, kuma zancen magoya baya ba za su iya gane abin da ake ci. Ko kuma magoya baya, ina kiran, ya kamata ku sani fa yanzu muna murna rigima ta ƙare, domin babu Kwankwasiya, ta ƙare, mun kore Kwankwaso. Kuma yanzu a ce mu kuma za mu ƙirƙiri wata Kwankwasiya a cikin wanda za mu dinga kawo rigima. Dan Allah da Annabi, mai haƙuri mu zauna lafiya.